نعم. أي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mune Allah godiya jalla jalaluhu wanda ya ara mana rayuwa kuma ya sake sada mu a wannan majalisi mai albarka na asali na gwagwarmaya, wato Masjidus Sahaba radiyallahu ta'ala anhum wa arda, wanda yake unguwar Kundila a birnin Kano. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa wannan masallaci albarka da kuma amfanarwa. Amma dai ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu. An taɓa yin irin wannan kamar shekaru 2, tafiya ta taso, malam ya nemi na zo na riƙe, to haka bana ma an kwata. Duk da cewa ina can Jigawa, ina gaba a tsari, ba na so ne katsalandan a inda malam yake tafsiri. Ina jin Suratul A'raf ne ko? Yawo, to wancan karan mun yi Suratul Kahfi, wannan karan kuma za mu yi Suratul Ahzabi insha Allah. Sahabbai suka yi gwagwarmaya, suka yi ɗauki ba daɗi da gungun arna makiya addini, da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara. Kamar yadda wato al'ada ce ta makiya gaskiya, kullum sukan haɗe ɗauki ba daɗi da wannan cincirundo da makiya musulunci suka yi domin su yi wa musulmi da musulunci bugun falan ɗaya. To amma wahammu bima lam yanalu, wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minin.
Ciwon asma, ya halatta ya shaƙi inhaler yana azumi da rana?
To, Allah ya ƙara mana lafiya. Ita inhaler, wato abar da ake shaƙawa saboda masassaran numfashi, wato abinci kamar drip da ake yi, to wannan ta karya azumi kai tsaye. Haka kuma in an yi a madadin abin sha, misali wanda yake da matsala maƙogwaro ko a baki ba zai iya ci ko ya sha ba, sai an ɗura masa ko an shaƙa masa abinci ko abin sha, to wannan ya karya azumi. In
Kyautar ɗinkin sallah da mutum yake wa budurwarsa.
Haka. To, ita dai kyauta asalinta aba ce mai kyau, sanu insana. Ka kyautata mutane sai ka mallake zuciyarsu, saboda kyautayi yana mallake ɗan adam. Musamman ma shi mai tambaya a nan, kaga kyautar tasa da isanin nasa a irin ta soyi zuwa ga budurwa. In ce ko ka yi kyaututtuka ga gyatumarka da iyayenka da sauran 'yan uwanka, saboda iyaye da dangi waɗannan dahir ne, amma budurwa lalube ne cikin duhu. Yiwa tsamiya ko yiwa citta ko yiwa barkono, ko nawa aka yi, nawa ne aka soye a ƙarshe kuma ɗaya daga cikin masu soyewa ya ƙone. In ko ba alheri ba ne, to Allah ya raba jaki da kaska. Ko yawwa, Amma mutum sai ya makance kawai da ya gama ci, ya ga jan ƙosai, kaji ya haukace, ya makance, ya kurumce ko nuna cewar in ka aure ta watakila za ka fifita ne. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, maza maganin maza na birnin Kufa, uban wani mai sa'a ba uban wani kashi, sannan ya sunkuya ya ce ya gode. To an kawo wata mace da mijinta da ɗanta da wanta, ya ce ta zaɓi ɗaya cikin ukun nan zai kashe sauran, miji, ɗan uwa da ɗa. To in kai ne, wa za ka zaɓa cikinsu a bisa fatawa? A zaɓi ɗaya za a kashe sauran, ɗa, ɗan uwa, wa ko ƙani. Eh? A za ka zaɓa in kai ne ɗa? To me yasa ka zaɓa ɗa? Saboda ok, jininka ne? Haka. To ita dai da aka zaɓe ta, ta tsaye, da aka ba ta zaɓi ta tsaya ta hanga, ta ce azzauj mawjud wal walad mawjud, amma al-akh fa mafqud. Ta ce miji ko an kashe shi zan samu wani miji sabo fil, idan an kashe ɗa zan iya sake haihuwar wani ɗan sabo fil, amma idan an kashe wa ko ƙani har abada ya tafi. So wannan abin da ta zo da shi sai ya ce kai, amma kina da shegen wayo, duka an saki an yafe musu albarkacin wannan. To haka wasu da yawa mata sai su fifita maza, ko da yake mazan sun fi wannan sosunci, sai mutum ya fifita matarsa akan gyata masa. Wannan kuskure ne babba. Mace ba ta da tabbas, za a iya rabuwa, amma uwa ko kanwa ko ‘yar uwa, waɗannan ba a canza su har abada. Shi yasa su kansu matan in suna da hankali kada su yarda su ɓata da iyayensu saboda samarinsu. Don haka zai taƙaice ya halatta a kyautatawa wato wanda ake neman aurensa ko kuma auratan, kyautatawar da bata saba wa shari'a ba, wallahu a'lam.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Mana Allah ya sa a sha ruwa lafiya.
Amin wa iyyakum.
Yake cewa malam, bayan an gama Ramadana, da kaman kwana nawa ya kamata na fara sittu Shawwal?
Ai koyawa ka gama, ka ga dama gobe aka yi tazarci, ya halatta. A kwanakin da suka biyo sallar layya su ne ba a azumin su, kwana ɗaya, biyu, uku, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu aklin wa shurbin, kwanaki ne na ci da sha da kuma ziyara da sada zumunci. Amma bai faɗi haka a kwanakin bayan sallah karama ba. Saboda haka ana so dai in aka gama azumi yau, gobe aka yi sallah aka sha ruwa, to jibi za ka iya ɗora ai. Amma dai ana so a ɗan huta, in dai ba azumin ake binka da yawa ba. Idan ana binka azumin Ramadan kuma ga sittu Shawwal, kuma ka yi lissafi kwanakin, idan ka sha ba za su isa ba. Ko da yake saɓani ne mai yawa tsakanin malamai, wanne ne muqaddam, alqada ar-ramadani ko sittu Shawwal? Wasu na ganin dainullahi ahaqqu bil wafa, mutum ya fara biyan bashi tukunna sannan ya nafila. To amma idan ya zamto wanda ake bin sa da yawa, shikenan sai ya fara yin nafila ko kuma ya fara ramuwar. Idan Shawwal din ya rage kwana 6 ko 7, sai ya sittu Shawwal.
Wallahu a'lam. Amin. To, arama, Suratul Ahzab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك. إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله
وكيلا. To, alhamdulillah, wannan sura, Suratul Ahzab, ita ce sura ta 33 a jerin surorin Alƙur'ani 114, kuma sura ce makkiya bil ijma', ta sauka a Madina bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma sura ce da idan aka bi jerin gwanon lissafin saukar surorin Alƙur'ani zuwa duniya, ita ce sura ta 90 a sauka daga cikin surori 114. Sannan kuma tana da ayoyi 73 cif. To, wannan sura tana ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani masu girma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani na wato gwagwarmaya da kuma ɗauki ba daɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da cincirin da magamamin gangan wato mayaƙan arna masu ci bayanka. Al-Ahzab, wato gwari-gwari, yana nufin cincirindu da gangamin wato gangankon waɗansu mutane da suka haɗu akan wata manufa, kowace manufa ce, ko ta banza ko ta kirki. Shi yasa a larabcin zamani ake kiran jam'iyyar siyasa alhizbu, political party, jam'insa al-ahzab. Don haka duk waɗanda suka haɗu suka yi ƙawance akan wata manufa ana kiransu al-ahzab, jam'i hizb. Allah ya gaya mana cewa ula'ika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Tawagar Allah ko jama'ar Allah, amma ba irin waccan Hizbullah ta ba ta waɗancan mutanen. Sannan kuma dangane da dalilin wannan ƙawance ko wannan gangami na rundunar arna, wato gungun magauta ne ya haɗu da maƙiya musulunci, da waɗanda suke jin musulunci ya tsone musu ido, da wanda suke jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai cancanci ya zama manzo ba. Laula nuzila hadha alkitabu ala rajulin min alqaryatayn azim ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati ad-dunya. To su Yahudawa, kamar yadda muka sani, me yasa suke kin manzon Allah, suke a ƙasa? Hasadan min indi anfusihim, hasada. Su kuma mutanen Makka, Qurayshawa, su ma akwai wani nau'i na hasada da kyashi, kamar da Abu Lahab ya faɗa gaskiyar lamari cewa a da muna rige-rige kafarasai rihan, kamar dawakan da suke juya, suke dawurwuri, suke juya injin mazar kwaila, ba kafada da kafada suke tafiya ba. Ya ce da haka muke da Banu Hashim, in sun ciyar mu ciyar, in sun shayar mu shayar, in sun yi hidima mu yi. Kawai rana tsaka sai a ce annabi ya fito a cikinsu, in ji Abu Lahab. Ya ce ta yaya za mu cin musu? Don haka akwai hasada da ƙyashi su ma. Sannan abin da ya ƙara wannan wato jin haushi Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja zugar sahabbai a yaƙin Badar, aka lallasa mutanen Makka, kafiran Makka. To suna da wannan al'uqdatun nafsiyya, wannan kullun yana nan a ransu. Don haka sai suke ta neman dama da kuma yadda za su yi ramuwar gayya. A Madina kuma, sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, ai an kulle wata yarjejeniya ko mai sunan Wasiqatul Madina ko Madina Treaty, inda aka zo da kulli kuduri kuduri a kusan 10 ko 10. Daga cikin ƙudurorin zamantakewar Madina, tamkar tsarin zamanmu a Najeriya yanzu, Confederation, Unity in Diversity, lakum dinukum waliyadi. Zaman gari ɗaya ya haɗa mu, amma kowa da addininsa. Lil Yahudi dinuhum wa lin Nasara dinuhum. Yahudu suna kan addinin su, su je su ta yi haka, Nasara haka, mu ma Musulmi. Duk wanda ya yaƙi ɗaya daga cikin waɗannan rukunan, ɗayan zai taimaka masa saboda albarkacin zaman gari ɗaya. Ba za a haɗa baki a yaƙi ɗaya daga cikin waɗannan rukunan ba, kamar dai zama ne na mu'ahada. To amma abin takaici, su Yahudawa, musamman Banu Nadir, sai suka warware wannan alkawari, suka ha'inci Musulunci, aka haɗe baki da su, aka yi yunƙurin kashe Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka lokacin da ya je domin neman a haɗin gwiwa na biyan diyar waɗansu mutum biyu da aka kashe, sai suka haɗa baki, wani ya hau kan soro zai murgino wani dutse a kan Manzon Allah ya kwatsa-kwatsa da shi, inda Jibril ya zo ya sanar da shi da izinin Allah. To waɗannan dalilai suna nan kuma, wato su kuma can gungun arna su ma suna nasu shirin. Su waɗannan runduna ko kuma gungun arna da suka yi kawance kusan sun kai wato ƙabilu wajen guda takwas. Akwai Ƙuraishawa da ke Makka, akwai Banu Kinana, wato wanda suka ƙunshi Habashawa da waɗanda Al'arabul Musta'ariba, sannan akwai ƙabilar Ghatfan wanda suka ƙunshi Fazara da Murra da Ashja, sannan akwai Banu Asad, akwai Khuza'a, akwai Banu Sulaim, akwai kuma Yahudawa Banu Nadir da Qainuqa. Duk waɗannan wato cincirin da magamamin arna, akwai shugabanni da kwamandoji da ke jan gorarsu. Akwai Abu Sufyan, kafin ya musulunta shi yake jagora ga ƙabilun Ƙuraishawa da sauran abokan ƙawancensu. Sannan kuma akwai Uyaina ibn Hisn al-Fazari, shi ne wanda yake wakiltar ƙabilar Banu Fazara. Akwai Al-Harith ibn Auf, akwai Musa'ir al-Ashja'i, sannan akwai Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi wanda yake jagorancin Banu Asad. Sannan kuma wato akwai Sufyan ibn Abdshams, akwai Zuhair ibn al-Aghar. Waɗannan su ne shugabannin waɗannan rundunoni ko ƙawancen waɗannan cincirin dan kafirai, wanda adadinsu ya kai kusan mutum 10,000. Su kuma musulmi adadinsu mutum 3,000 ne. Kaga ninka musulmi sau nawa? Sau uku. Amma kamar yadda Sayyidina Umar yake gaya Sa'ad bin Abi Waqqas lokacin da ya naɗa shi kwamandan yaƙin Qadisiyya, ya ce: "Inna la nuqatiluhum bi'adadin wala udda, wa inna ma nuqatiluhum bi hadha ad-din." Ba ma yaƙar abokan gaba da adadi da kuma tattali, muna yaƙar su ne da wannan addinin da Allah ya karrama mu da shi. Laisa adaduna ka adadihim wala uddatuna ka uddatihim, إنما ننتصر عليهم بطاعتنا لربنا ومعصية عدونا، فإذا تساوينا في المعصية فالنصر للأقوى حيث لا يوجد الأتقى.
Muna yaƙar su da wannan addini, kuma Allah yana ba mu nasara a kansu da wannan addini. Idan ya zamto mun yi kankankan da su wajen saɓon Allah, su sha giya mu sha, su yi zina mu yi, su ci riba mu ci, to sai Allah ya zare hannunsa daga taimakon mu. Daga nan kuma sai a bar wanda ya fi ƙarfi, wanda ya fi tattali da sanin dabarun yaƙi, tunda ba samu wanda ya fi wani tsoron Allah. Don haka ashe sirrin nasarar musulmi shine mai tsoron Allah, kuma da abin da wannan surar ta fara kenan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce: ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. Ana kokwanton tsoron Allah manzo Allah? Wa ya wani tsoron Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ala ana akhshakum lillahi wa atqakum, na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokinsa. A lokacin da waɗansu sahabbai suka je suka yi leƙen asiri irin na ibadar manzon Allah a gida, aka ce musu yana azumi, yana sha, yana qiyamul laili, yana bacci, yana auren mata, yana hulɗa da su. Suka ce: waye zai dakata annabi? Shi da Allah ya gafarta masa gaba da baya. Wasu suka ce su wallahi ba su ba maganar aure har abada, saboda mata shagaltar da mutane suke. Wasu suka ce ba su ba bacci har abada, qiyamul layl za su ta yi. Wasu suka ce su ba su ba cin abinci da rana har abada. To shine annabi ya yi musu martani, ya ce: man raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata ba ni ba shi, ko duk wanda ya rena sunnata. To a nan Allah ya ce: ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. Ashe nagartar mai nagarta, tsoron Allah mai tsoron Allah suna wadatar da shi daga yi masa nasiha ji tsoron Allah? La, ai tsoron Allah ƙarshensa dai wajen manzon Allah. To amma shi ma Allah ya ce masa ya ji tsoron Allah. Wasu da yawa an cewa na ka ji tsoron Allah sai su yi me? Sai mutum ya ji haushi, ai kamar shi za ce ji tsoron Allah. To kusuwa ha antum man? In dai an cewa annabi ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, tare da girmamawa kuma, don ka gane cewa tsoron Allah baya nufin kaskantarwa ko kallon hadarin kaji ko kallon biyahu. A'a, maimakon Allah ya ce ya Muhammad ittaqillah, sai Allah ya zo da siga ta girmamawa, aka zo da matsayinsa, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma. Ba irin sauran annabawa, ya Nuhu bi salamin minna, ko ya Hudu kaza kaza, ya Isa, ya Musa. Amma manzo Allah aka ce ya ayyuhan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya kai wannan annabi mai girma, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wala tuti'il kafirin wal munafiqin, kada ka kuskura wato ka yi biyayya ga kafirai da kuma munafikai a bisa son zuciyarsu. Inna Allah kana aliman hakima, tabbas Allah ya kasance kuma bai gushe ba, masanin komai da komai, kuma gwani na gwanaye akan dukkan komai. To wannan aya tana na farko darasi ne mai yawa jingim a cikinta, wanda ya kamata musulmi wato ya kula da su. Ta yi nuni zuwa ga girma da kuma darajar manzon Allah, ta yadda Allah subhanahu wata'ala ba ya yi masa goyon kira ba kuma ya kiran sunansa gaba gadi. Don haka wannan darasi ne musulmi su girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wato sai idan ya zama dole za a kira sunansa gaya, na fata an gane. Sannan kuma wato wannan sura ta yi jan hankali ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda al'ummarsa su ne min babi aula. Idan an cewa annabi ya ji tsoron Allah, wa ya kamata ya fi jin tsoron Allah? Al'ummarsa. Kuma a kan me aka cewa annabi ya ji tsoron Allah? Abin da ya biyo baya, Wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Wannan aya musamman, wato akwai umum, akwai khusus. Umum hadhihi al-aya التوصي والأمر لجميع المسلمين بتقوى الله. Dukkan musulmi ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya kuma wato girmama dokokin Allah, ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai khusus. Khusus hadhihi al-aya umarni ne ga wanda ya tsinci kansa a matsayi na shugaba, jagora, tun daga kan shugaban ƙasa in musulmi ne, da gwamna da sauran shugabanni, akan su ji tsoron Allah, kada su yi biyayya gaba gadi ga arna da munafukai. Saboda ni da kai watakila ba abin da ya shalle mu ko a namu matsayin, to amma su a nasu matsayin wato suna tsaka mai wuya, gaba su yaƙi baya da musa, ko da musulmi ne kuwa. Saboda idan ya sami iko ko kuma kafin ma ya samu mulki, musamman idan shugaban ƙasa yake nema, dole sai ya je ya yi yarjejeniya da Turawan Yamma akan za su mara masa baya, amma ga sharɗinsu kaza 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 kaza. In ya hau, ga yadda suke so ya gudanar da mulki, ga yadda suke so ya yi da kaza, ga yadda suke so ya yi da kaza. Wanda wannan wallahi shine ƙashin bayan wahalar da muke ciki yau a Najeriya. Irin yadda 'yan siyasar mu suke bin kafirai Turawa da munafukan musulmi ido rufe, ko da abin ya saba wa Allah, ya saba manzo Allah. To kuma in dai za a biye wa waɗancan, su kuma duk abin da za mu kwala shine burinsu, waddu ma'anittu. Ai in dai za ka yi waɗanda ba musulmi biyayya ido rufe, to wallahi sai sun dilmiyar da kai, sai sun raba ka da Allah, kuma sannan sai sun tabbatar za ka ɗanɗana kuɗarka. Shi yasa dukkanin ƙungiyoyi na ƙasashen waje da kuke gani a zahiri masu taimako, amma wallahi a batini guba ce. Ai jahili yakan dafa wa kai na guba yana zaton alkaki ne, to guba ce. Ba yadda za haka kawai su ɗauko kuɗaɗen su maƙudai, kuma sun fi kowa son kuɗi, kawai su zo su kashe muku ku ta kwasan nabati a fizzawa ya khafaya. Akwai lauje a cikin naɗi. Kuma yanzu babbar yaya da ta zo ta yi scraping, ta soke wata ƙungiyarta da take taimakawa ƙasashen waje, me ya faru? Abin bai fito fili ba. Eh, ƙungiyoyin ta'adda nawa suka ce sun taimakawa da biliyoyi da miliyoyi, wanda a zahiri sunan ƙungiyar taimako ko kama taimako kala-kala ne. Saboda haka in dai shugaba zai biyewa waɗa suke arna ko kuwa munafukan musulmi, to babu shakka zai tsinduma cikin halaka kuma ya tsinduma al'ummarsa cikin wahala. In muka duba abin da yake faruwa dai wanda a wannan ƙasar, duka shifta ce kuma dictation ne na waɗannan rukuni guda biyu, alkafirina wal munafiqi. Don haka biyayyar Allah subhanahu wata'ala da ta manzansa su ne za su kai mu tudun mun tsira. Allah ba mu ikon kiyaye. Sannan kuma su munafukai suna cikin gida, tare da su muke komai, kuma watakila da su muke sallah, da su muke komai, amma kuma matsatsaku ce mai bakin tsiya. Laha alfu lisanin la tadri ayyuha tusaddiq. Haƙori ayi harshe 100 baka san wanne ne na gaskiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana waye munafiki, cewa duk wanda ya tattara abu biyar munafiki ne tantagariya, wa in salla wa sama wa za'ma annahu muslim. Ko yana sallah, ko yana azumi, ko yana zakka, ko yana riya cewa shi musulmi ne, annabi ya ce munafiki ne tsantsa. Idza khasama fajara, wa idza ahada ghadara, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Ko idan yi alkawari, galibi alkawarinsa bula ne, sai ya karya. Annabi ya ce la dina liman la ahada lahu, duk wanda ba shi da alkawari to ba addini ya tare da shi. Sannan kuma ɗabi'a ce ta munafiki, idza haddatha kadhaba, mafi yawan zancensa bula ne, sai ya sharara ta, ko ba gaskiya a bar ku tsara. In ka ga mutum ya fi kauɗi da tarwato da ɓarin zance, to galibi ba a rasa ƙarya da ƙarerai a zancensa. To ita kuma ƙarya ita ce mafi munin ɗabi'a. Za ka iya samun mumini an jarrabe shi da abubuwa na zunubi, amma imani da ƙarya ba su haɗuwa. Iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujur yahdi ila an nar. ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Idan ku aka riga aka yi maka stamp a rijistar Allah cewa wani dan wani makaryaci ne, shikenan ka gama yawo. Saboda haka a ƙarya tana da cikin ɗabi'un munafiki. Sannan kuma idza ahada gadara, duk sanda aka yarjejeniya da shi sai yayi yaudara, ko idan aka amince masa sai yayi ha'inci. To waɗannan sifofi manzon Allah ya ce. Sannan na biyar, wa idza khasama fajara. Idan aka samu rashin fahimta da shi ko aka samu husuma da shi, in duk duniya za ta haɗu tana ba shi haƙuri, sai ya yi fajirci, ya ƙi yadda, ya zaƙe, ya zaƙalƙale, yana duk wanda ya musu kankara sai sun musu na itace. To haka wannan ya saba wa adalci. Ina ma laifin kai maka kan karan da aka yi maka, in ya so iska ce ta wahalar da mai kayan kara, bata bashi ya tafi salin alin mashi kuma bai sauƙi ya huta ba. Amma da za ka yi afuwa shi ya fi, sai dai an baka dama za ka iya ramuwa. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum la huwa khairul lisabirin. To amma shi munafiki ko da shi ne ba da gaskiya ma sai ya yi da da kin wato bayan haƙurin da za a yi masa. Annabi ya ce duk wanda ya haɗa waɗannan siffofi biyar tantirin munafiki ne, yana mazhabar ko jam'iyyar saluliya ta farko. Yawwa, ko da kwa baƙar fata ne wanda ya zo a bayan baya. Akwai kuma munafurci na aqida, al-kufru an-nifaq al-i'tiqadi. Mutum ya ɓoye ya ƙudurce kafirci a zahiri kuma yana da awar musulunci. Ko idan musulmi sun faɗi ya yi murna, idan arna sun yi sama ya ji haushi ko ya murna. Idan musulmi suka sami tasgaro ya dinga ɓarin zance, yana dama waɗannan mutanen da ba su da tsari kara zubi kwashi kwaraf, masu toshashiyar ƙwaƙwalwa, kullum aka yi magana su ce wani kitabu da sunna shekara 1000 da wani abu an wuce, zamani ya ci gaba, yanzu ana zamanin intanet, ana zamanin kaza kaza. Kamar yadda wani irin wannan ya zo tare da wani malami da ɗalibai suna karatun Sahih Bukhari, ya ce za ta malam, har yanzu kuna nan kuna fama da Buharin nan? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce hawa karamakallahu, duniya ta ci gaba, an tafi duniyar intanet, yanzu ana digital world. Ha, kuna fama da wani Sahih Bukhari, kai kun makale wa Buhari? Ya ce to menene aibu in mun makale wa Bukhari? Muna karanta abin da zai gyara alaƙar mu da Ubangijinmu mahalicinmu. Menene dan waɗansu sun je duniyar wata ko suna digital life, in an gwada mu mu da su, waye hushin riba? So sun je duniyar wata ko? Ya ce so what? Makhluk wasala ila makhluk mislihi. Taliki ɗan adam ya yi karambani Ya je duniyar wata taliki dan uwansa. Mu kuwa muna karanta Bukhari don mu san yadda za mu je zuwa ga mahalicci alkhaliqu. Da wanda ya ƙulla alaƙa da mahalicci da wanda ya ƙulla alaƙa da taliki, wane ne nasara? Ya ce kaga mu mun ci riba, mun samu alaƙar mu ta ƙullu da mahalicinmu. Waɗancan sun ci riba, sun sami ilimi, sun je duniyar wata, sun ƙara wayewa da gogewa, kuma sun ga halittar Allah ra'ayal aini, wataƙila masu musulunta, kamar yadda Sunita Williams, ɗaya daga cikin tim ɗin da suka tafi duniyar wata, ta dawo ta musulunta. Ya ce amma tambaɗaɗɗe, asararre, sakare, su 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 sako tumaki ballo jaki ga sun ruwa baka ɓawo shine kai. Kai baka je wajen Allah ba, kai baka je duniyar watan ba, kana nan kai je magi. To haka mafi yawan mutane suke, sai su riƙa kushe addini, suna ganin ci baya ne, su ba su san addinin ba, ballantana su kusanci Allah da ya saukar da addinin, kuma su ba su can wancan ɓangaren na digital life ɗin. Don haka sun zama jemagi. Kamar yadda shehun malami, Allah ji ƙarai, a Sheikh Ismail Idris yake ba da misalin ba'u da hankaka. Kun san hankaka ya tsalle yake ko? Ko ba'u ne yake tsalle in yana tafiya? Ha? Yawa, to shi hankaka sai ya rena tafiyarsa, ya zo zai koyi irin ta ba'u ko bai. To a ƙarshe dai sai ya zama wato babun batsinuhu, ya mance tasa tafiyar ta asali kuma bai koyi ta bawon ba, don haka sai yana ɗan tsalle cul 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 haka. To haka da yawan mutane, su ba ga addinin ba, su ba ga duniyar ba. Zalika huwa al-khusran al-mubin. Allah ya tsare mu. Sannan Allah ya ce wattabi' ma yuha ilayka min rabbik, wato kayi biyayya ga abin da aka yi wahayi zuwa gare ka daga Ubangijinka. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Tabbas Allah subhanahu wataala ya kasance masani kuma ƙwararre akan abin da kuke aikatawa. Kaga duk da darajar annabi da matsayinsa sallallahu alaihi wasallama, amma an ba shi umarni ƙwarara guda biyu: ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqina wattabi' ma yuha ilayka min rabbik. Wannan shine cin nasarar kowane musulmi. Jin tsoron Allah maganin wayyo Allah. Duk inda ka ji an zo ana "Oh my God, wayyo Allah", to ba a ji tsoron Allah ba galibi. Eh, ko arne ne ko wanda bai yarda da Allah ba, idan ya shiga uku sau uku bai ji tsoron Allah ba, sai ya zo yana "Oh my God, oh my God, wayyo Allah". To tsoron Allah shine maganin wayyo Allah a komai. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu lam yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita kuma ya kawo masa arziki ta inda ba zato ba tsammani. Ko wannan halin da muke ciki, mafi yawa rashin tsoron Allah ne ya jawo mana. Da kowannen mu ya ji tsoron Allah, wallahi da ba mu tsinci kanmu a yanayin da muke ciki. Akwai laifin shugabanni, akwai laifin mabiya, akwai laifin wato gama gari, akwai laifin kowa da kowa. Ba sunnar Allah ba ce mutane su zama nagari ya ɗora musu shugaba akasin haka. Kamata kunu yi walla alaikum. Yawwa, yadda kuke haka ake ɗora muku shugabanni. Saboda kamar da Imamu Shafi'i yake faɗa, na'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. In ka bugi jaki sai ka bugi taiki. Ca nake mafi yawan shugabannin namu da suke kai a yanzu, jiya ko shekaran jiya ba da su muke zagin waɗanda suka shuɗe shugabannin ba, muke aibata su, muke musu addu'o'in tsiya. To yanzu Allah ya ƙwace ya ba ku kuma, thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi linanzura kayfa ta'malu, dan mu ga yadda za ku yi. Saboda haka kowa idan ya ji tsoron Allah a matsayinsa, malami ya ji tsoron Allah Ya faɗi gaskiya ba kwana ba kwana kwana. Ɗan kasuwa ya ji tsoron Allah, ba algus ba almundana, babu wato ƙwange, babu amaja. Yanzu sai ka ga hatta wato mai sai da ruwa, ka ga dai ina cikin can na ƙasa ƙasa su fala safilina, amma sai fafake jarkar ya cika ƙasa da ƙasa, sannan ya mayar ai walda. Idan ya kawo maka ruwa a nauyin jarka ɗaya, amma a quantity rabin jarka, saboda tsabar amaja da algus. Ko kuwa almajiri, gungun almajirai fa za a gan su yan kuci kuci abin tausayi, maki Allah malam, maki Allah, in sadaka ce malam kar ta wuce mu. Amma da an ɗauko 1000 an ce ku raba, idan babban ya dafe ya fita da giyawan, sai dai sauran su ja salansa ko. To haka al'ummar da hatta almajiranta matsiyata ne miyagu, to nan kuma na sama, dama na sama su waɗannan akabira mujrimi ha, mutumin da zai zo ya wawure miliyan 1000 shi kadai, a haka bai yadda da hisabi ba ko. Saboda haka wato al'umma ce wacce take a gafara Allah lana wa lakum, amma matsalar mu ita ce wato rashin tsoron Allah. Kowa a nasa fagen, ba maganar Allah ko tsoron Allah, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma amin. Su ko dama waɗancan manya da suke sama, ai babu ajandar Allah gaba ɗaya a harkar mulkin Najeriya, babu, babu, babu. Yawwa, wani da aka zaɓe shi aka dinga tunkuɗin wasu, yana jin irin alert ɗin nan fasa aljihu, alert miliyan 100, alert miliyan kaza, sai ke tambayar wane wannan na menene? Ya ce ai furniture allowance, disturbance allowance, wane ne allowance. Ya ce anyawa ne za mu ga manzon Allah ko ranar lahira? Ya ce a zancen banza, da kai kana son haga annabin ka shigo wannan cycle din? Me ya haɗa wannan harkar da Allah ko da manzon Allah? Saboda haka harka ce babu tsoron Allah, kuma wallahi sai mun zo mun ji tsoron Allah. Aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika mun alƙawari na, na cika muku na kunji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda harka da Ubangiji wato ba ni in baka ne, ka tsare masa alƙawarinsa, shi ko ya baka rayuwa mai kyau, kamar yadda ya alƙawari ya rantsuwa, la nuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu jiyar da mutum rayuwa mai daɗin gaske, rayuwa ta kwanciyar hankali, rayuwa ta aminci. Kuma ku duba ku gani, hatta a Najeriya, alhamdulillahi, a lokacin da waɗansu suke cin wuta da balbalin bala'i, Allah ya yi musu. Za mu ga mu a nan Kano da Jigawa da wasu 'yan kaɗan jihohi kamar ba a Najeriya suke ba, ko da yake kowa da tasa masifar irin tasa. Wancan na fama da kidnappers, mu muna fama da 'yan yankan aljihu ko 'yan kwacen waya ko haka, wani kuma yana fama da matsaloli irin na cikin gida. Haka dai, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, za mu jarrabe ku ko ta hanyar alheri ko kuma ta hanyar sharri a matsayin gwaji da kuma fitina. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana imanin mu, ya kuma ba mu iko da kuma azamar aiki da waɗannan ayoyi da kuma umarni nasa, musamman inda Allah ce wattabi' ma yuha ilaik min rabbik, ka yi biyayya ga abin da aka yi maka wahayi daga Ubangijinka. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Kaga ba komai mutum zai bu ba. A lokacin da aka ce kar a biye wa kafirai da munafukai, sai kuma aka nuna maka ina ya kamata ka bi. Ma yuha ilayka min rabbik, abin da aka yi maka wahayi daga Ubangijinka. Kuma Allah ya ce maka masani ne kuma ƙwararre, saboda alkhabir ko dai daga khibra, ƙwarewa da gogewa, ko kuma daga bin diddigin al'amari wato dalla-dalla.
Wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila. Duk wanda ya dogara ga Allah, haƙiƙa Allah ya isa ya zame masa wakili, abin dogaro. Karka dogara akan waɗanda suke kafirai ko munafukai, ka ji tsoron su, ka sabawa wahayi da umarnin Allah. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abinda muka yi daidai ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.